Real. Kun gane? Wannan ina ta yanzu dai bari in faɗi nawa din kafin in ci gaba. Sannan banda haka kuma na gaya muku sun iya hacking. Ƙwararru ne sosai a hacking, sannan ƙwararru ne a reverse engineering. Na taɓa gaya muku wata rana. Hacking shine ka kutsa a cikin na'urorin da ba naka ba, musamman kwamfutoci. Kwamfutocin nan su wanda yake da su shine wanda ya san ramzozin da ake amfani a sarrafa su. Kana samun hanya ya zuwa ga ramzi, to shikenan ka mallaki kwamfuta. Kun lura? To Iraniyawa suna iya gane ramzi komin sarƙaƙiyar shi, suna iya warware ramzi. Daga Afghanistan ba ku gani ba jirgin yaƙi mafi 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 inganci suka ƙwace. Kun ga ba da yaƙi ba IM ba da IM, ku daina magana IM idan ina ku daina son tunanin IM ina magana. Ba yaƙi, suna zaune ne a cikin gurfofi, a cikin ɗakuna na kwamfutocinsu, kila ma a bunkers. Suka shiga cikin systems ɗin kwamfuta ɗin wannan jirgin yaƙi ɗin, suka warware, suka sarrafa shi sosai, ya fahimta ya miƙa wuya. Suka ƙirƙira mashi yanayi na filin sauka na jirgi irin wanda yake a Afghanistan. Suka ba shi umarni cewa je ka sauka. Ya je perfectly yanda yake sauka a Afghanistan ya sauka a nan, ba ƙwarza ne da yawa. Suka ɗauki abinsu, har yau yana Iran. Amerikawa sun san sun rasa shi, sannan ko nawa suka kashe a wurin gina shi, sannan ko guda nawa suke da su. Kun gane kuɗin abin da nake na farko guda ɗaya nawa ne farashin shi, sannan in sun yi da yawa ne farashin duka gabaki ɗaya wanda suka yi din gaba ɗaya sun yi asara, saboda teknolojiya ɗin yanzu yana hannun Iraniyawa, sai dai su yi wani. Sannan Iraniyawa lokacin da suka zo da shi garinsu din, sai suka yi ƙanana ƙananan su na wasa, suna saidawa yara suna saye. Na uku sai suka yi reverse engineering, abin da muke nan, suka yi ɗaya ɗaya da shi, suka warware shi ga baki ɗaya. Reverse engineering shine yanzu ba kana ganin wannan wayar ba, an gama ta kammalala. To a reverse engineering shine ka warware, ka baida ta, ka dinga komawa baya baya baya, kana har ta koma daga asalin ta gano ya aka yi ta. Engineering shine an zo an haɗa, reverse shine me ka maida shi farko don ka fahimci ya yake. To Iraniyawa sai suka yi reverse engineering na wannan jirgin, yanzu sai suka kirkiri wanda yake ya fi shi. Kun ga ɗaya na ce zama misali da misali na biyu shine kwana-kwanan nan da suka kaɓo jirgin su a nan a saman Strait of Hormuz din, wanda na farko tukuna nisan jirgin Amerikawa din a sararin samaniya, su sun sakankance ne akan cewa ba za a iya kamo shi ba saboda nisan shi. Na biyu kuma yanda suka yi shi ba a iya ganin shi, sannan kuma yanda yake detecting din heat in yana approaching din shi yanda zai gane. Tun da Iraniyawa suka kaɓo wannan jirgin, Trump ya yanke akan cewa ba zai yake su ba, ya ma faɗi. Kuma shi ma yana cikin Iran har yanzu wannan jirgin. Duk abin da suka kashe a wurin yin shi da kuma duk adadin da suka yi kwafi na wannan din, to shi ma gaba ɗaya sun yi asara. Kuma da missile ɗin da Iran ta yi suka kabo shi. Kai, wannan abin ya ba kowa a duniya, ba ma Amerika kawai ba.